بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama a cikin ikonsa domin samun zama a wannan majalisi mai albarka domin gabatar da wannan darasi da muka yi alkawarinsa tun a cikin azumi na goron sallah da muka yi mishi take da aure daɗi. Abu na farko, kafin shiga cikin darasin, ina so na yi mana nasiha baki ɗayanmu da mu ji tsoron Allah akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na shirya. Abin da ke wahalar da mu a rayuwa shine kauce wa shari'a. Abin da ke wahalar da mu a rayuwa shine kauce wa shari'a. Mu ji tsoron Allah. Ababen da muke karantawa a cikin Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a, wannan kaɗai ya ishe mu mu yi rayuwa mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa, taraktukum alal bayda. Annabi ya ce na bar ku akan wani haske, akan wani sheƙi, akan wani ƙyalli, lailuha kanahariha. Annabi ya ce idan dare yayi daidai yake da inin wannan haske din. Ma'ana idan dare yayi, annabi ya ce duhu baya shigo ma hasken da na zo da shi. Annabi ya ce lailuha kanahariha, abin da na zo muku da shi na haske, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in dare ya zo duhu baya shigo ma haske na, in ji manzon Allah. Wadda ya ɗoru akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, bayi bukatan fitila a rayuwa. Wadda ya ɗoru akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shirya, bayi bukatan tocila ko a ci falfal a cikin rayuwarsa. Babu inda zai rayu ya bukaci wani abu da zai haska mishi rayuwa. Annabi ya ce abin da na zo da shi haske ne. Annabi ya ce kuma na tafi na barku akan wannan haske. Annabi ya ce la yazigu anha ba'adi illa halik. Annabi ya ce ba wadda zai bar kan wannan haske da na zo muku da shi. Annabi ya ce idan ba halakake ba. Daga lokacin da kaga mutum ya kyamaci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen gudanar da rayuwarsa, a wajen gudanar da addininsa, to duk inda ya koma, annabi ya ce ya koma cikin duhu ne. Jama'a, muna fahimta? Babu wani abu Ko menene wannan abin, face sai da addininmu ya zo mana da yadda wannan al'amarin yake. Allah ya matsa bakin wani Bayahudi wata ran ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace kukan musulmai kun ji daɗin ku, alherin Allah ya cin muku, annabinku ya koya muku komai da komai, hatta yadda za a biya buƙata a bayan gida, hatta yadda za a tsuguna annabinku ya koya muku, hatta yadda za a yi tsarki a bayan gida annabinku ya koya muku. Jama'a, duk lokacin da kaga ana karatu na abin da za a yi a bayan gida, ai an wuce karatun tsakar gida, an wuce karatun da za a yi a kasuwa, an wuce karatun da za a yi a ofis. In dai karatu ya kai ma har za a buɗe babi ko fasali, wannan karatun ana koya maka ne yadda za ka shiga bayan gida, yadda za ka yi in ka shiga bayan gida, in ka tsuguna kar ka kalli waje kaza, kar ka ba da baya ma waje kaza, ga yadda za ka yi tsarki, abin tsarkinka ka ajiye shi ta hannun dama ko ta hannun hagunka. Jama'a, addinin da yake koyar da wannan karatun, a ce kuma abin da za a yi a tsakar gida bai koyar da shi ba? Babu. Saboda haka addininmu ya zo mana da komai. Babu wani abu da al'umma take buƙata na rayuwa face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma al'umma bayani akan wannan shari'a, ya kuma nusar da su. Idan mun ce za mu riƙi addininmu da abin da addininmu ya zo mana da shi na shari'a, jama'a, za mu tsira a duniya kuma za mu tsira a lahira. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka duk abin da za mu karanta, mu lazimta ma kanmu, mu ɗauka ma kanmu shiriyar annabinmu ita ce mafi alkhairin shiriya. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin shawara, annabi ya ce shawarar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin nusarwa, annabi ya ce nusarwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Aure ɗaya daga cikin manyan manufofi da ya sa Allah ya shar'anta ma bayinsa auratayya a tsakaninsu shine don Allah ya samar da natsuwa wa bayinsa. Jama'a, muna fahimta? Ɗaya daga cikin manyan manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta cewa yana daga cikin dalilai da ya sa ya shar'anta auratayya a tsakanin maza da mata, Allah ya ce ya shar'anta auratayya ne domin ya samar da natsuwa wa bayinsa. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce huwa allazi khalaqakum
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan ran matarsa daga jikinsa, domin daga haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka samar mishi da matarsa Nana Hawwa'u. Kamar wani ne ya ce, Allah, to don me aka samar ma Annabi Adam da wannan mata? Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga wannan matan. Mun ji ɗaya daga cikin dalilan ƙulla auratayya tsakanin maza da mata shine domin a samar da natsuwa wa ma'aurata, domin natsuwar mace yana ɗamfare ne da natsuwar mijinta. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa idan an zo ambaton natsuwar sai a ce saboda shi miji ya samu natsuwa, domin in miji ya natsu, mace ta kasa kayanta kuma ta siyar. Idan miji ya ɗimauta ya gigita, to dole matarsa ta ɗimauta kuma ta gigita. Jama'a, mun fahimta? Zaman lafiyar mace a gidan mijinta yana alaƙa da zaman lafiyar miji a cikin gidansa. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ja'ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan rai mata da zai zauna tare da ita, kuma daga jikin wannan ran aka cire wannan matarsa din. Allah ya ce liyaskuna ilaiha, amma mun samar mishi da mata ne, Allah ya ce domin ya samu natsuwa. Jama'a, muna ji?
A wani gu Allah ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah sai ya halitta muku matanku da za ku yi zamantakewan auratayya da su. Allah ya ce daga jinsinku, ba a sa aljanu su zan matanku ba, ba a sa wani jinsin dabbobi su zan matanku ba. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah sai ya halitta muku daga jinsinku na mutane matanku da za ku yi zamantakewan auratayya da su. Allah ya ce litaskunu ilaiha, Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga waɗannan matan. Jama'a muna ji? Litaskunu ilaiha, Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga waɗannan mata da Allah ya samar muku daga jinsinku. Allah sai ma bayi kyautan waɗansu abubuwa guda biyu. Waje bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya sanya muku gata, baiwa, gudumawa da agaji. Allah ce sai na baku tallafi na muwadda, soyayya, wa rahama, Allah ce da kuma jinƙai. Akwai soyayya, Allah ya ce akwai jinƙai. Waɗannan abubuwa guda biyu, Allah ya ce da na shar'anta auratayya a tsakaninku, Allah ya ce to sai na muku kyautan soyayya da kuma tausayawa a tsakaninku. Jama'a muna fahimta? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin manufofin da aka shar'anta aure don shi, kamar yadda waɗannan ayoyi suka bayyanar, shine Allah ya shar'anta auratayya ne a tsakaninmu domin bayi su samu natsuwa a rayuwarsu, musamman su mazaje su samu natsuwa zuwa ga matayensu, kamar yadda muka faɗa a baya, domin natsuwar ya mace yana alaƙa ne da natsuwar mijinta. Jama'a muna fahimta? Aure yana sa natsuwa. Shi yasa manya da idan aka ga kanka na rawa, aka ga ka gagara natsuwa, sai a ce a maka aure. Alhaji, shi aure wani injection ne da yake mai da mutum cikin ruwan hankalinsa. Matsalar da aka samu, rashin iya zaman auren ya sa mutane ba su moran aure. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Alqama. Alqama ya ce kuntu ma'a Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu. Ya ce wata rana ina tare da Abdullahi dan Mas'ud, falaqiyahu Usmanu bimina. Sai Sayyidina Usman sai ya gamu da Abdullahi dan Mas'ud a Mina. Ya ce sai muka haɗu. Faƙara sai ya ce mishi, ya Aba Abdurrahman, ya Abu Abdurrahman, shine alkunyan Abdullahi bin Mas'ud. Sayyidina Usman sai ya ce, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, inna li ilaika hajatan. Ya ce ina da wata buƙata zuwa gare ka, ina so mu gana, akwai abin da nake so mu tattauna da kai. Alƙama ya ce fakhalawa, sai suka keɓanta, sai suka koma gefe. Faƙala Usmanu, sai Sayyidina Usman sai ya ce da Abdullahi ɗan Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ya ce ya baban Abdurrahman, hallaka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma kunta ta'ahad? Ta ce zai yiwu? Ya ce zai yiwu, za ka ba mu dama mu aura maka wata budurwa ta tunasar da kai samartakanka da yarantanka? Hadisin na cikin Bukari. Fahallaka an nuzawwijaka bikiran tudhakkiruka ma kunta ta'at? Zai yiwu mu sama maka wata budurwa da za mu aura maka wadda za ta mai da kai cikin samartakanka da yarantanka ɗanye sharaf? A riwayar al'imamu Abu Dawud ya ce la'allahu yarji'u ilaika min nafsika ma kunta ta'ahadu. Ya ce ta yiwu idan mun aura maka wannan budurwan ya dawo maka Daga cikin ranka duk abin da ka manta a rayuwarka, ta tuno maka da shi. A riwayar al'imamu Hakim ya ce la'allaha an tudhakkiraka ma fataka. Idan muka aura maka budurwan, za ta tunasar da kai duk abin da ya subce maka, abin da da kake ganin ba zai yiwu ba, yanzu kana ganin ba za ka iya fita da first class a jami'a ba. Ya ce to mu aura maka budurwa. Jama'a mun fahimta? Kana ganin ba za ka iya haddan Bukhari ba, kana ganin ba za ka iya haddan Muslim ba, kana ganin ba za ka iya haddan Alkur'ani ba. Ya ce to mu aura maka budurwa ka samu daman haddacewa. Jama'a mun fahimta? Ma'ana shi aure a tsarin da Allah ya shirya wa ma'aurata zamantakewan auratayya, Allah ya shirya musu zamantakewan auratayya ne domin su dinga samun natsuwa a cikin zuciyarsu, domin duk abin da zai gudana a rayuwarsu ya gudana musu a cikin aminci. ‘Yan uwa mun fahimta? Amma matsalar da muka wayi gari da ita yau, sai ya zama duk gida 10 da ka ƙirga na ma'aurata, za ka samu gida takwas suna zama ne ba zama na jin daɗi da nishaɗi ba. A cikin gida 10 da ƙyar ka samu gida biyu da ake zama na soyayya da ƙauna da natsuwa a cikin zamantakewan auratayyan. Inda za ka zauna da mai gidan, sai ya fara koka maka irin matsalolin da ke ciki game da iyalansa. Inda za ka saurari iyalin, sai ka ji tana koka maka irin matsalolin da take ciki da mai gidanta. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Matsalar mu mafi girma, ba mu iya yadda ake sarrafa soyayyar zamantakewa ba ne. Aurenmu babu maganar rashin soyayya a ciki. Duk aure da ka samu an yi a environment ɗinmu, a cikin kashi 10 za ka samu kashi 8 aure ne na soyayya wadda iyaye ba su iya taka ma wannan soyayyar mabirki. Haka ne ko baka ba? Ka ƙirga duk auren da ka san an ɗaura. Idan ka ƙirga aure 10, za ka samu aure takwas aure ne na soyayya. Zunzurutun soyayyan da ake a neman auren, ko da iyayen ma'auratan yana da wahala su iya taka ma wannan soyayyar birki. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka matsalar mu ba soyayya ba ce a cikin zamantakewan auratayya. Duk gidan da ka leƙa, shi mai gidan yana son matarsa. Duk matar da ka ganta a cikin gidan aurenta tana son mijinta. Matsalar da take azabtar da su, ba su san yaya za a yi zaman, ba su san yaya za a sarrafa soyayyar da take tsakaninsu ta amfane su ba ne. In uwa muna fahimta? Ya tabbata ta hanyar ƙididdiga, duk aure da ya mutu gida guda 10, za ka samu takwas an yi komensa. To duk auren da ƙiyayya ya kashe shi ba a kome. Jama'a mun fahimta? Amma duk inda ka samu aure ya mutu a cikin environment ɗinmu, kafin a yi wata 3 za ka samu ta fara buga mishi waya ko ya fara buga mata waya. Wannan dalili ne akan ba soyayya suka rasa a cikin zamantakewansu ba, zaman auren ne ba su iya ba. In uwa muna fahimta? Auratayyanmu babu maganan soyayya a cikinsa. Soyayya, akwai soyayya mai ƙarfi a zamantakewan, domin duk aure 10 da ya mutu, insha Allahu za ka samu bakwai ko takwas an yi komensa. Duk auren da aka yi kome kuma, to dama ba ba ta son sa ba ne, ba bai son ta ba ne, zaman ne ba su san yaya za su sarrafa shi su more shi ba. In uwa muna fahimta? Shi kuma natsuwa da ake nema a samu a cikin zamantakewan auratayya, Allah ya ce ba ya shar'anta auratayyan domin a samu natsuwa ba? To shi natsuwa, jama'a, shi ne ruhin aure. Natsuwa shi ne ruhin aure. Natsuwa shi ne rai na auratayya. Duk auren da ba natsuwa, soyayyar da take tsakanin ma'auratan bata isa ta gudanar da zamantakewarsu ba. Jama'a muna fahimta? Duk auren da mai gida bai samu natsuwa da matarsa akan zamantakewar ba, duk yadda take son shi ko duk yadda yake son ta, wannan soyayyar bata isa ta gudanar da wannan zamantakewan ba. Ita soyayya kamar kwantaina ce, kamar mota ce. Injin da ke juya motar shine natsuwar ma'auratan a cikin zamantakewan aure. Idan inji ya ɓaci, motar za ta iya tafiya? Motar ba za ta iya tafiya ba. Idan injin ta ya ɓaci, motar ba za ta iya tafiya ba. Saboda haka natsuwa da yake cikin zamantakewan auratayya, jama'a, shine rai na zamantakewan auratayya. Idan aka rasa natsuwa a cikin zamantakewan auratayya, auren mataccen aure ne, ba zai taɓa haifar da alkhairi ba. Auren mataccen aure ne, ba zai taɓa iya haifar da alkhairi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da al'ummarsa akan duk lokacin da maganan aure ya tashi, annabi ya ba da zaɓi hanyoyin da ya kamata a samu abokan zama nagartattu wadda za su iya ba da gudumawa marayuwarsu da zurriyarsu domin su kai tudun mun tsira. ‘Yan uwa, muna fahimta? Idan ka ga akwai wata shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a wajen zamantakewan auratayya, karkaki. Jama'a, kuna ji? Karkaki. Idan akwai shawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a wajen zamantakewan auratayya, ke baiwar Allah, karkiki, karkiki. Annabi ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Annabi ya ce duk wani musulmin da ka gan shi a duniya, annabi ya ce na fi shi son kansa da kansa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi cancantar dukkan mu'minai akan kansu da kansu, inji Allah. Inda za a zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo da mahaifiyarka, a ce ka zaɓa annabi ya rene ka ko mamarka ta rene ka, Allah ya ce za ka zaɓi manzon Allah ya rene ka alaihi salatu wassalam. Idan annabi ya nuna maka hanya, ya ce wannan hanyar idan an bi za a fita, wallahi idan an bi za a fita. Idan annabi ya nuna maka wata hanya, ya ce maka ba ta fita, wallahi ba ta fita. Jama'a, mun fahimta? Idan ka tashi za ka yi aure, saboda a samu family, saboda a samu zamantakewa wadda za ku iya samar makanku natsuwa, wadda wannan natsuwar ita ce moro-moron da zurriyar ku za su samu su zama masu albarka. Idan ka yi kuskuren zaɓar matar da za ka aura, idan kika yi kuskuren zaɓen mijin da za ki aura, za ka yi nadama, nadamar da ba za ta amfane ka ba. Idan ka yi kuskuren zaɓar matar da za ka aura, idan kika yi kuskure na zaɓen mijin da za ki aura, ka zaɓi mace ko kika zaɓi miji wajen shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi za ka koka, wallahi za ki koka. Jama'a, muna fahimta? Annabi bai bar mu kara zube ba, bai ce mana ka duba duk wadda ta maka ka aura ba, sai da ya nuna mana waɗansu alamomi, ya ba mu waɗansu shawarwari, ya nuna mana waɗansu sifofi. Wallahi jama'a, duk wadda bai ji bari ba zai ji hoho. Haka ne ko ba haka ba? Abu na farko, annabi ya yi mana umarni, ya ba mu shawara, ya mana ishara da mai addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, annabi sai ya ba da umarni ya ce fa zawwijuhu, idan wani ya zake zai nemi auren yarku. Idza atakum man tardawna dinahu, idan ya zake muku wadda kuka gamsu da addininsa, aqidarsa, kun yarda aqida ce mai kyau, wa khuluquhu, ɗabi'unsa Ɗabi'u ne masu kyawu. Annabi ya ce fa zawwijuhu, annabi ya ce ku aurar mishi. Addini yana da rana a wajen zamantakewan auratayya. Jama'a, addini shine ma mai rana a cikin zamantakewan auratayya. Ɗabi'u masu kyau suna da fage mai faɗi a cikin zamantakewan auratayya. Waɗannan abubuwa guda biyu, jama'a, su ne kaɗai ake iya sarrafa soyayya da su kuma a samu natsuwa a cikin soyayyar. ‘Yan uwa, mun fahimta? Waɗannan abubuwa guda biyu da su ake iya sarrafa soyayya har masoyan su samu natija mai kyawu, su samu sakamako na alkhairi a cikin zamantakewan auratayyansu. Saboda haka yana daga cikin hakkin 'ya'yanka a kanka, dole uwarsu ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga cikin hakkin 'ya'yanki a kanki, dole ubansu ya zama mutumin kirki ne. Jama'a, muna fahimta? Idan kina so ki kalli waye ɗanki, to ki kalli waye mijinki, domin ɗanki zai fito photostat ne na mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki fari ne ko baki ne, ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki dogo ne ko gajere ne, ki kalli mijinki. Idan kina so ki gane ɗanki mugu ne ko mai sanyin hali ne, ki kalli mijinki. Simfirin da aka buga mijinki a kai, akan wannan simfirin za a bugo 'ya'yanki a kai. Idan kana so ka ga 'ya'yanka a fili, ka kalli matarka da ka aura. Matarka photocopy na 'ya'yanka ne. Allah a Ƙur'ani ya ce wal baladu tayyibu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Allah ya ce wal baladu tayyibu, ai at-turbatu tayyibatu. Allah ya ce garin ƙasa mai kyau. Al-ardu tayyibatu, Allah ya ce ƙasa mai kyau. Yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, ay yakhruju nabatuhu hasanan tayyiban bi idni rabbih. Allah ya ce tsiron da zai fito a wannan gonan, tsiron da zai fito a wannan anguwan, tsiron da zai fito daga jikin wannan mutumin, Allah ya ce zai fito ne mai kyau, nagartacce da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurɓatacciyar ƙasa, wallazi khabusa, gurɓataccen miji, la yakhruju illa nakida, ba abinda zai fita a jikinsa. Allah ya ce in ba abinda yake gurɓatacce maras alkhairi ba. Babu abinda zai fita a jikinsa idan ba gurɓatacce maras alkhairi ba. Jama'a, muna fahimta? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Allah ya ce kyakkyawan waje, kyakkyawar gona, Allah ya ce tsiron da zai tsiro a cikin wannan gonan, Allah ya ce tsiro ne mai kyau mai albarka. Wallazi khabusa, amma waje da ya gurɓace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fito abun, Allah ya ce face maras albarka, maras alkhairi. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abokiyar rayuwa ita ce wadda ya kamata a tantance ta a bisa ma'auni na shari'a, bisa mahanga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a ribaci dukkan alkhairi da yake cikin zamantakewan auratayya. Idan kai kuskuren auren mace wadda ba nagartacciya ba, idan kika yi rashin sa'a kika auri miji wadda ba nagartaccen miji ba, to a rayuwarka ka samu wani tabo da yana da wahala ka iya warkewa daga wannan tabo. Kin samu tabo, tabon da yana da wahala ki iya warkewa daga wannan tabo din. Jama'a, mun fahimta? To irin wannan aure barkatai wadda babu tsari, babu shawarwari na musulunci, babu duba bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da Allah ya mana ishara da shi a cikin Alkur'ani, wannan ke sa a fada cikin irin wancan hali na kakanikayi, ko kuma idan an zo zamantakewan a gagara amfanar abin da ake mora a cikin zamantakewan auratayya. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka dukkan waɗannan shawarwari, dukkan waɗannan umarni, Da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu, domin a wani hadisi cewa yi alaika bi zati dini. A riwayar Bayhaqi, alaika bi zati dini wal khuluqi. Yace na hore ka, ina gargaɗinka. Annabi ya ce ka nemi mai addini da kyakkyawan ɗabi'a. Dukkan waɗannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana a cikin waɗannan hadisai, iya abin da suke bayarwa shine irin wannan zaɓi da shi ake moran rayuwa ta zamantakewar auratayya. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Saboda haka illar mu mafi girma na rashin jin daɗin zamantakewan auratayya da ya yi katutu a cikin al'ummarmu ba wata matsala ce ta addabe mu ba, sai dai rashin iya zamantakewan auratayyan shine ya addabe mu. Kowane miji yana son matarsa, kuma kowace mace tana son mijinta, amma matsalar da aka samu yaya za su gudanar da zamantakewan, wannan shine suka rasa a tsakaninsu. Saboda haka aka fada cikin wannan musifa. Jama'a mun fahimta? Idan mace ta auri miji da bai samu natsuwa da ita ba, wallahi za ta rayu a gidansa a cikin azabtuwa sama da azabtuwar da za ta yi idan a kurkuku take rayuwa. Jama'a kuna fahimta? Idan mace mijinta na aure bai samu natsuwa da ita ba, za ta yi rayuwa a cikin gidansa a cikin kunci, irin kuncin da za ta gwammaci da a kurkuku take, da ya fi mata sauƙi da irin wannan rayuwar. Jama'a mun fahimta? Idan namiji bai samu matar da ya natsu da ita a cikin zamantakewar auratayya ba, to sai ya gwammaci azabtuwar rashin aure akan azabtuwar aure da ya yi. Jama'a mun fahimta? Kasan babu mafi munin azaba a rayuwa kamar a ce mutum bayi da mata. Shi ba zai gane azabtuwar da yake ciki ba wallahi har sai ya yi aure. Jama'a mun fahimta? To amma idan mutum ya yi rashin sa'a ya auri matar da bata san yaya ake sarrafa miji ba, bata san yaya ake iya gudanar da zamantakewan auratayya ba, bata san yaya ake samar wa miji natsuwa a zamantakewan auratayya ba, wallahi sai ya gwammaci da ma bai yi auren ba, da ya fi mishi alkhairi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk auren da aka rasa natsuwa a cikinsa, abin da ke biyo baya shine azabtuwa a zamantakewa. Idan aure aka rasa natsuwa a cikinsa, abin da ke biyo baya a rayuwa shine ma'auratan sukan azabtu azabtuwar da tafi rayuwar da suka yi ba su yi aure ba. Jama'a muna fahimta? Sarrafa zamantakewan auratayya, sarrafa soyayyar da take tsakanin ma'aurata, wata nukta ce da yawa daga cikin mutane suka rafkana daga ita. Misali, idan da yanzu za a tambaye ka, a ce maka duk duniya, duk duniya a cikin abinci da ake ci, me ya fi maka daɗi? Sai ka ce nama. Nama idan aka samu wacce bata iya sarrafa shi ba, ba zai ciwu ba. Malam, duk abin da ka ji mutum yana yabawa na abinci da ke ci da daɗin abincin, ba abincin ke da daɗi ba, sarrafa abincin ya jawo daɗin. Jama'a kuna fahimta? Duk yadda ka ji ana gwada abinci, duk yadda ka ji ana yaba abinci, abincin ba abincin ya samar ma kansa wannan daɗin da ke tattare da shi ba, wallahi sarrafa shi da aka yi ya samar mishi da wannan kima. Yadda muke zaunan nan, za ka je ka samu wata tukuba ana sai da nama. Saboda arhan naman akwai tsinkan ₦50, naman kuma naman saniya ne.
A yanzu haka akwai wajen wani mai sai da nama, layi ake yi kafin a sai nama. Haka ne ko ba haka ba? Me ya bambanta naman wancan da naman wannan? Sarrafawa. Haka ne ko ba haka ba? Amma wancan naman naman saniya ne, wannan ma naman saniya ne. Bambancin da ke tsakaninsu shine yadda aka gyara naman, yadda aka sarrafa naman, ɗawainiyar da aka yi ma wannan ya ɗara ɗawainiyar da aka yi ma wancan. Wannan shi ke bambanta su a wajen farashi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ba matsalar mu soyayya ba ce. An tambaye ta, kina son sa? Ta ce ina son sa. To baba, ba matsalar tana son sa ba ne. Kana son ta? Eh, kana son ta. Matsalar ba kana son ta shine matsalar ba, amma inda matsalar take, sun san yaya za su zauna. Jama'a, mun fahimta? Ta san yaya za ta sarrafa mijinta, mijin ya san yaya zai sarrafa matarsa. Wannan nuktar a nan ake samun matsala. Ba damuwar tana son sa ba, amma zai iya riƙe ta bai walakanta ta ba. Matsalar ba tana son sa ba, a za ta iya zama da shi bata tozarta iyayensa ba, bata walakanta shi ko bata tozarta shi ba. Matsalar mu ba soyayya ce matsalar mu ba, sarrafa yadda za mu zauna a tsakaninmu ita ce matsalar 'yan uwa. Ko menene a duniya, ka je ka zauna ka yi tunani, ko meye wannan abin, idan aka samu wadda bai iya gudanar da shi ba, ba zai amfane shi ba. Jama'a, mun fahimta? Ita mace kamar abin hawa take, mu ce kamar doki take, ko mu ce kamar jaki take, ko mu ce kamar mota take. Mutum zai je ya siyo motarsa sabuwa fil, ko yaro ya gani a jikin motar sai ya dinga koransa. Idan bai iya riko na alkhairi wa motan ba, a shekara ɗaya sai ya je ya bubbuge motar, sai ka je yana cewa ina so in canza wannan motar. Haka ne ko baka ba? Matsalar ta mota ne ko ta wadda ya riƙe mota ce? Ta wadda ya riƙe mota ce. Haka ne. Saboda haka ita mace misalinta kamar dukiyarka ce, misalinta kamar motarka ce. Idan mace ta fada hannu wadda bai iya riko ba, wallahi ɗaya sai ya bubbuge ta, ya mammokaɗa ta, sai kuma ya ce yana so ya je ya yi aure. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka matsalar wane ne zai iya riƙe ta, wane ne ya san kimarta, wane ne ya san tsadarta, wane ne ya san yadda ake iya gudanar da ita, wacce za ka aura wace ce ta san yadda ake riƙe miji. Ba ustaziya kawai ake nema ba. Annabi ya ce tazawwajul waduda alwaluda, wacce ta kware a iya soyayya da sarrafa miji. Hadisi ne ingantacce. Tazawwajul wadudal waluda. Annabi ya ce in kun tashi aure, ku auri waɗanda suka kware a soyayya, waɗanda za su iya sarrafa ku a cikin zamantakewa. Saboda ga ƙur'ani, ga hadisi, ga li'irabi, ga soyayya. Yan uwa, muna fahimta? Yadda ake sarrafa soyayya a cikin zamantakewan auratayya, yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa hakkokin ma'aurata gida biyu. Akwai hakkokin miji akan matarsa, akwai hakkokin mace akan mijinta. Ka ji arama wani in. Jama'a, mun fahimta? Eh, kai kan aikin ka zan aya kawai babu ruwan. Akwai hakkokin miji akan matarsa, akwai hakkokin mace akan mijinta. Jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara waɗannan hakkoki ne a tsakanin ma'aurata domin a samu natsuwa a cikin zamantakewa. Waɗannan hakkoki Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su a tsakanin ma'aurata ne Domin a samu jin daɗin zamantakewa, a samu natsuwa da Allah ya samar wa ma'aurata a cikin zamantakewa. Duk wadda ya yi ragwanci wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi a kan abokin zamansa, to zaman ba zai taɓa yin daɗi ba har iya ƙarshen rayuwarsu. Jama'a, muna fahimta? Allah ya kasa zamantakewan auratayya gida biyu. Rabi sai aka danƙa shi a hannun mace, ita ce za ta kula da waɗannan abubuwa. Rabi sai aka danka a hannun miji, waɗannan ababa su ne zai riƙe ya kula da matarsa. A cikin abin da ake buƙata a gunsa kashi 50, idan ya ba da kashi 40, ya tauye kashi 10 a cikin waɗannan hakkoki, to ba zai ji daɗin zama da matarsa ba. Idan a cikin kashi 50 nata ta zo da kashi 40, ta tauye kashi 10 daga cikin hakkokin da aka ce ta sauke na zamantakewa da mijinta, to za a samu rashin jin daɗi na wannan zamantakewan gwargwadon abin da ta tauye a cikin hakkokin mijinta. Jama'a, muna fahimta? Dole sai ka tashi ka ba da abin da ake buƙata na hakkokin matarka a kanka. Sai ta tashi ta ba da abin da ake buƙata na hakkokin mijinta a kanta. Jama'a, mun fahimta? Ai yanzu dai mun fahimci cewa ba ƙiyayya ce matsalar mu ba, kuma ba soyayya muka rasa a cikin zamantakewar mu ba. Matsalar da muka rasa ita ce yaya za mu sarrafa zamantakewar mu tsakaninmu da abokan zamanmu. Wannan ita ce matsalar. To inda matsalar take ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa hakkokin zamantakewa 50-50. Mace tana da kashi 50, namiji yana da kashi 50. Duk wanda ya gagara ba da abin da aka ɗora mishi na hakkin zamantakewa tsakaninsa da abokiyar zamansa, duk wacce ta gagara ba da abin da aka ɗora mata na hakkin zamantakewa tsakaninta da abokin zamanta, to jama'a, wannan zamantakewa za a yi shi ne a gurgunce, kuma ba zai yi albarka wasu ma'aurata ba. Jama'a, mun fahimta? Wadda ƙarshe za mu zo mu karanta irin illa da yake ma zurriya har zuwa ƙasa a cikin rayuwarsu. Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf.
مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da kwatankwacin abin da ke kansu da aka ɗora musu na ba da hakkokin zaman auratayya ga mazajensu. Allah ya ce to su ma suna da kwatankwacin waɗannan hakkoki na kyautatawa akan mazajensu. Jama'a, mun fahimta? Me ke bambanci tsakanin mace da mijinta? Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Su mazaje su ne ogogi, in ji Allah. Domin in dai ana zamantakewa, to ai dole a samu jagora. Wa zai ba da umarni? Wa zai ba da hani? Allah ya ce to mai gida ne. Amma a wajen zamantakewa na mu'amala a cikin gida, zamantakewa na auratayya, wajen kyautatawa a wajen zamantakewa, yadda aka ɗora mata nauyin ta kula da kai, haka aka ɗora maka nauyin ka kula da ita. Jama'a, muna fahimta? Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce su ma mata suna da hakkoki na a kyautata musu kwatankwacin irin hakkokin da aka ɗora musu su kyautata wa mazajensu. Me bambancinta da mijinta? Allah ya ce shi ne jagora, shi yake da daraja a kanta, shi zai jagoranci. Amma maganan kyautata zamantakewa, yadda aka ɗora mata haka aka ɗora maka. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa ni nakan yi ado na yi kwalliya wa matata kamar yadda take ado ta yi mini kwalliya. Allah ya ce hunna libasun lakum.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah ya ce hunna libasun lakum, su mata Allah ya ce sutura ne gare ku, hula ce, riga ce, wando ne.
Takalmi ne a gunka, inji Allah. Wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne ga matanku. Ma'ana yadda mace za ta zama sutura gare ka, Allah ya ce kai ma sutura ne ga matarka. Ba wai ana auren su ne don wata manufa ta bauta ba, amma ana auren su ne domin a kyautata zamantakewa. Ita ma ba wai tana aure ne don a ɗauki ɗawainiyanta ta miƙe ƙafa ba, a'a, ita ma akwai hakkokin da aka ɗora mata wadda ake buƙata ta sauke a cikin zamantakewa. ‘Yan uwa, muna fahimta? Waɗannan hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su tsakanin maza da mata, waɗannan aka ce wa mace hakkokin mijinki ne a kanki, waɗannan ɓangarori aka ce hakkokin matarka ce a kanka. Jama'a, idan ba mun kiyaye dokokin Allah, mun ji tsoron Allah, mun ce za mu ɗabbaka abin da addini ya zo da shi a cikin zamantakewan auratayya ba, ba za mu fita a cikin halin kakanikayi da muke ciki ba. Idan ba mun ji tsoron Allah, mun ce za mu saka abin da muke karantawa na ƙa'idodin zamantakewa, furucinmu ya shiga cikin aikinmu ba, wallahi ba za mu fita daga cikin halin kakanikayi da muke ciki ba. Wannan mummunan zama sannan shi za mu yi ta gadar ma 'ya'ya da jikoki har illa ma sha Allah. Jama'a, mun fahimta? Amma idan mun yarda mu al'umma ce masu karɓan canji, kuma za mu karɓi canji da ya zo daga addininmu, wallahi yanzu za ka ga al'ummar mu ta fara haiba. Domin babu abin da ke da mutum cikin natsuwa da samun nishaɗi a rayuwa kamar ya samu natsuwa a cikin gidansa. Jama'a, mun fahimta? Mu yi ƙoƙari don Allah, duk abin da za mu karanta wadda addininmu ya zo da shi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu sa shi a cikin ayyukanmu domin mu samu waraka daga hali da muke ciki a cikin rayuwa. Waɗannan hakokin da Allah ya ce ka ba wa matarka a matsayin hakkokinta, ko Allah ya ce ta ba da waɗannan hakkoki zuwa ga mijinta, wannan hakkin duk ƙanƙantan abin da ka sarrafar da shi a gefe laifi ne, ko da kuma ma addini kai aiki da wannan hakkinta. Jama'a, mun gane? Idan aka ce abu hakki ne na matarka, to ka bar tunanin ka sarayar da wannan hakkin a wani gurbi da bai dace ba. A'a, kowannan gurbin hakkinta addini ka yi a daidai wannan gun, ka yi laifi a musulunci, kuma sai ya haifar da matsala. Abu Juhaifa, hadisin Bukhari, ya ce aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina Salman wa Abi Darda. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla 'yan uwantaka tsakanin Salmanul Farisi da Abu Darda. Fazara Salmanu Abu Darda'i. Wata rana Salmanul Farisi sai ya kai ziyara gidan ɗan uwansa, abokinsa Abu Darda. Fara'a Ummar Darda mutabazzilatan. Lokacin da ya shiga gidan sai ya ga Ummu Darda, matan Abu Darda, a wargaje, a yamutse. Fakara, sai ya ce mata: mashi anuki, me ke faruwa da ke? Yaya za a yi kina matar aure, kina cikin gidan mijinki, ki zauna a watse kamar haka? Fakara, sai ta ce mishi: akuka Abu Darda, ta ce ɗan uwanka Abu Darda, laisa lahu hajatun fid duniya, bayi da buƙatar komai a duniya. Soyayya bai dame shi ba, damuwansa yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin. Shi mata bata dame shi ba, damuwansa yau matubular sara'ir. Faja Abu Darda, yana cikin gidan sai ga Abu Darda ya shigo. Fasana alahu ta'aman, yasa aka shirya mishi abinci na karamci. Faƙala, sai ya ce mishi: kul fa inni sa'im. Ya ce Salmanul Farisi, ka ci, ni ina azumi. Ba ya tabbata abin da matar ta gaya mishi ba?
Kala, sai ya ce mishi, ma ana bi akilin hatta ta'akula. Ya ce ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala, sai ya karya azumin, sai suka ci abinci. Salman al-Farisi sai ya ce a ransa, ba zan bar gidan nan ba, ya kamata in koya ma abokina karatun sunna. Falamma kana lailu, lokacin da dare yayi, zahaba Abu Darda'i ya ƙum, sai Abu Darda'i kawai sai ya koma gefe, ya je ya tsaya zai fara kiyamun laili. Fa qala lahu Salmanu, sai Salmanu al-Farisi ya ce mishi, nam, koma ka kwanta. Kaga duk point da matan ta bashi ya tabbata. Thumma jaa yaqum, sai ya sake dawowa zai sake qiyamul laili. Fa qala lahu, sai ya ce mishi nam, ya ce mishi ka koma ka kwanta. Sai ya koma ya kwanta. Falamma kana akhirul layli, lokacin da dare ƙarshen dare ya zo, kala Salmanu, Salmanu al-Farisi sai ya ce, qumil ana, tashi yanzu kai qiyamul laili. Fa sallaya jami'a, sai suka tashi suka yi qiyamul lailin su tare. Bayan sun sallame sai ce, to ka zauna in karantar da kai musulunci da kyau. Ya ce mishi, Abu Darda, inna lirabbika alaika haqqa, ya ce ka sani Ubangijinka Allah da ya halice ka yana da hakki a kanka, wa li nafsika alaika haqqa, kai kanka gangan jikinka yana da hakki a kanka, shi ma dole ka bar shi ya ɗana, shi ma yana da hakki. Da Annabi yake cewa sa'adatul mar'i akwai albaitul wasi, dama mala'iku ne za su zo gidan? Ba kai ba ne ai zaka walwala a albaitul wasi ne? Ya ce mishi, inna li rabbika alayka haqqa, Ubangijinka yana da hakki a kanka, wa li nafsika alayka haqqa, kai ka jikinka na da hakki a kanka, wa li ahlika alayka haqqa, matarka tana da hakki a kanka, fa'afi kulla bi haqqin haqqahu, ya ce duk wani mai hakki ka bashi hakkinsa, kar ka ɗauki hakkin matarka ko hakkin gangan jikinka ko hakkin makwabcinka ka duka ka je ka yi addini da shi. Fa'atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, bayan gari ya waye, Abu Darda'i sai ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa akbarahu dalika, sai ya bashi labarin abin da ya faru tsakanin shi da Salman al-Farisi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sadaqa Salman. Annabi ya ce tunda Salman ya maka karatun gaskiya ne. Jama'a muna ji? Hakkin matarka ko addini ka ce za ka yi a gubil laifi ne, kuskure ne. Fa'adi kullu bi haqqin haqqahu, dole ka ba ma kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Haka ya faru da mata Usman ibn Mas'ud. Nana Aisha take ba da labari, al-Imam Ahmad hadisin Nana Aisha tace kanat taktadibu wa tatatayyab, mace ce ma'abutiyar lalle, ƙunshi ga kuma kanshashe jikinta, duk inda ta zauna kanshi ke. Thumma tarakat, sai ta zo ta bar wannan abin. Fadakalat ala Aishata Ummul mu'minin radiyallahu anha, watan wannan matan Usman bin Mas'ud, sai ta je ta shiga wajen Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutabazzilata, ayya mutse a wargaje. Ajabat Aisha min dhalik, Nana Aisha da ta ga haka sai ta yi mamaki. Fa sa'alat hani sababi, sai ta tambaye ta, ta ce wani ya jawo haka? Ke matar da muka sanki ba ki rabuwa da ƙunshi, ba ki rabuwa da kwalliya, ba ki rabuwa da kanshi, ba ki rabuwa da ado, me ya faru rayuwarki ta zama haka a yamutse? Fakala ta ce, ya ummal mu'minina, ta ce ya uwar mu'minai, inna Usmana la yuridu duniya wa la yuridu nisa. Ta ce mijina Usman bayi da buƙatar duniya, bayi da buƙatar mata, damuwarsa kiyamarsa. Fadakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wannan magana bayan ta fita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shigo wajen Aisha. Fa akbaratu Aisha bizalika, Nana Aisha sai ta labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Ta ce mishi fa almajirinka ya kwafsa. Ta ce mishi almajirinka ya ɗauki hakkokin matarsa Gaba ɗaya ya ba mu Allah. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usman, manzon Allah take sai ya tura aka kira mishi Usman bin Mas'ud, ya ce mishi a tu'minu bima nu'minu bihi? Ya ce mishi kayi imani da abin da muka yi imani da shi? Kana mai imani da abin da muka yi imani da shi? Haka manzon Allah ya gaya mishi. Alƙur'anin mu shine alƙur'anin ka Usman, Allahn mu shine Allahnka, shiriyar da na zo da ita, annabi ya ce shine addininka. Faƙala Usmanu na'am. Usman ya ce mishi eh. Faƙala sai annabi ya ce mishi fa uswatul laka bina, to in addini ne ka koya abun mu, in ji annabi. Annabi ya ce baka fi ni iya addini ba. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce mishi a tu'minu bima nu'minu bihi, kana mai imani da abin da muka yi imani da shi Usman, ko dai ka je ka samo wani sabon addini ne, amma addinin da muke yi shi kake yi? Yace shi nake yi manzon Allah. Yace mishi fa uswatun laka bina, to ka kwaikwayi komai. Annabi ya ce a gunmu. Annabi ya ce ana atqakum lillahi wa akshakum lahu. Annabi ya ce duk duniya na fi ku tsoron Allah. To duk duniya akwai gidan da ake soyayya irin gidan manzon Allah? Duk ustazancin ka kai manzon Allah ne? Shi manzon Allah ne shi. Annabi ya taka mishi birki, ya ce abin da kake yi a gidanka, ya ce kuskure ne, in dai addinin mu ɗaya ne. Annabi ya ce wa Usman bin Mas'ud ka ajiye duk abin da ka iya. Annabi ya ce ka kwaikwaya daga wajena, ni ne babban malaminka. Annabi ya ce fa uswatun laka bina, ka kwaikwayi abin da muke yi. Wallahi ko a dirama ba a taɓa soyayya irin soyayyar gidan manzon Allah ba, sai dai in kuma ta saba ma Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ustazai ku tashi don Allah, ku rayar da gidajenku da soyayya da matanku, ku mayar musu da ruhin da yake jikinsu a soyayya. Ustazai ku 'yan gida ne, 'yan duniya haɗuwar tasha suka yi da soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi tallahi mai addini shi ya san rayuwar soyayya, domin shi ne ya karanta daga maɓuɓɓugarta. 'Yan duniya a tasha suka same ta, soyayyarsu kuma babu albarka a cikinta. Jama'a kuna fahimta? Shi fa manzan Allah a cikin gidansa, Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u ala hijri wa ana ha'idun fa yaqra'u alquran. Tace manzan Allah ya kasance ni ina al'ada, ina al'ada, ka san a lokacin al'ada akwai wani dan gate a tsakanin mace da miji. To tace ni fa ina al'ada, tilawan alqur'ani in manzan Allah zai yi akan cinya na yake zuwa yake shingida kafin ya tilawan qur'ani. Jama'a kuna fahimta? Nana Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri fa yaqra'u alqur'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kishingida in zai yi tilawa, tilawa ba tilawan alqur'ani in zai yi tilawa, tace yakan zo ne ya kwanta akan cinya na kafin ya fara tilawan alqur'ani. To kai wani irin Ustaz ne? Hadisin Muslim, al-Imam Bukhari ya fidda hadisin. Nana Aisha take cewa kuntu ashrabu wa ana ha'id, tace nakan ɗauki abin sha ina al'ada in sha, thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bayan na sha sai kuma na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yada'u fahu ala mawdi'a fiya fa yashrab. Idan an kawo madara ko an kawo kindirmo, manzon Allah ba wai rabawa ake a kofuna kowa ya sha nashi ba, ta ce riƙewa nake abin da aka zuba madaran a ciki, idan na sha ta ce sai na miƙa mishi sai ya kurɓa, sai ya miƙo mini sai na kurɓa. To ko a drama ka taɓa ganin wannan soyayya? Ba zubawa ake araba ba. Ta ce kuntu ashrab, nakan sha abin sha wa ana ha'id, ina ma al'ada, Wai fa tana gaya maka tana al'ada, to in ba a al'ada mai zai faru? Thumma unawiluhu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tace idan na kurba sai na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yada'u fahu, sai ya sa bakinsa ala mawdi afiya, a inda na sa bakina, fa yashrab, sai sha. Wa ata'arraqul arqa, Nana Aisha tace nakan gatsi kashi wanda yake da nama a jikinsa, wa ana ha'id, ina al'ada. Thumma unawiluhu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, idan na gatsa sai na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yada'u fahu ala mawdi afiya, sai ya sa bakinsa a daidai inda na gatsa, shi ma sai ya ciro nama a jikin kashin. Idan aka zo da kaza, ba wai ajewa ake a ce a zauna a ci ba. Ta ce idan aka yanko cinya sai in yaga, sai in miƙa wa manzon Allah, sai ya yaga, sai ya miƙo mini. Ta ce da haka ake cinye wannan naman. Al'imamul Bukhari ya rawaito hadisin. Ko wannan ma bidiya ne? Jama'a mun fahimta? Matsalar mu ƴan uwa, matsalar mu ƴan uwa, ba mu iya sarrafa zamantakewa yadda za mu more shi ba ne. Wannan ita ce al'ada mafi muni daga cikin al'adar Hausawa. Idan soyayya ce ba za a iya yi a tsakar gida ba, amma in faɗa ne da a yi a tsakar gida. Haka ne, soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba, amma faɗa a gaban 'ya'yansu ma za su yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Idan soyayya ne ba za ta iya nuna wa mijinta ƙauna ba, ba za ta iya amfani da lafuzza na soyayya ba. Wani tun da ya auri matarsa bai taɓa ce mata ina son ki ba. Amma idan faɗa ne har makwabta da su ji suna faɗan bai dame su ba. Amma ya rene ta, ta rene shi, ya kyautata mata, ta kyautata mishi, wannan ba za a yi ba. Haka yake malam ko ba ka ba ne? Haka ne. Wallahi sai mun yarda mu al'umma ce masu karɓan canji, kuma mun yarda za mu sanya canjin a cikin zamantakewar mu. Duk yadda kake ganin kai mai addini ne, annabi ya ce na fi ka tsoron Allah. Duk waɗannan hadisai da muke karantawa hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun je da manzon Allah yake cin abinci ko abin sha da matarsa? Wannan shi ke sa a samu ta'asiri na ƙauna da kawar da kai da juriya a cikin zamantakewa. Duk wanda ke maka irin wannan kulan, duk matar da take ma mijinta irin wannan kula din, yakan sa a samu natsuwa a cikin zuciya. Lokacin da namiji ya natsu da matarsa, babu dama ya walakanta ta, ba zai ga laifinta ba. Idan bai samu natsuwa ba akan kankanin abu sai ya walakanta ta. Idan matarka ba ta samu natsuwa a zama da kai ba, ba za ta maka afuwa akan zamantakewa ba. Jama'a mun fahimta? Kankanin abu wadda bai taka kara ya karya ba sai ka ji shi a makwabta, sai ka ji shi a cikin gari. Saboda me? Saboda ba ta da natsuwa a zama da kai, kai ba ka da natsuwa a zama da ita. Nana Aisha take cewa ni fa muna tsere tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya shigo sai ce ki tashi mu dan tsera. Ta ce idan mun tsera sai na tsere shi. To ina tsere tseren yar shekara 10 da wadda ya kai shekara 60? Ai gudun ba gudu ne na son gudu ba, gudu ne na soyayya. To ɗan shekara 60 a so in ba soyayya ba me zai sa shi gudu? Sai dai dole. Jama'a mun fahimta? Ta ce to haka muke rayuwa da manzon Allah. Saboda haka annabi ya ce ma Usman, in dai abin da muka yi imani da shi, shi kai imani da shi, annabi ya ce ka koya daga wajenmu. To ina mun je yadda yake yi. To yanzu ce ma Usman da ya yi ka koya daga wajenmu, umarnin ya tsaya ne akan Usman kuma ya shafe mu? Ya shafe mu in dai gaskiya ne. Ya shafe mu in dai gaskiya ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari kar mu saka abin da muke karantawa a cikin addininmu ya zama mana abin wasa. Mutane da yawa Allah ya zarge su a cikin Alkur'ani, waɗanda suka ɗauki addinin su shiririta da shirme, wadda Allah ya fidda albarka a cikin rayuwarsu. Mu ɗauka addininmu addininmu ne, mu ɗauka annabi Muhammadu annabi Muhammadunmu ne. Jama'a mun fahimta?
Ya zo a cikin hadisin Muslim, wata rana Umar ibn Abi Salama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ayyukabbilu sa'in, manzon Allah, mai azumi zai iya sumbatar matarsa, zai iya tsotson harcen bakinta? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi sal hazihi li Ummi Salama, domin dama mahaifiyarsa matar manzon Allah ne. Sai ya ce to ka tambayi wannan, tambayi mamar ka sha labari. Fa akbaratu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u zalika, sai ta bashi labari, ta ce manzon Allah yana sumbata yana azumi. Gashi nan a Bulugul Marami, ruwayar Abu Dawud, ko alwala ya zo yayi kafin ya fita, zo dan sumbaci matarsa kafin ya tafi. Kaga wani Ustaz ko? Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u zalika, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata haka. Faqala Umar, sai Umar ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, qad gafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Yace manzon Allah, mu ba za mu biye maka ba, domin kai an gafarta maka duk abin da ya shuɗe a baya, sannan kuma abin da zaka aikata babu komai, to wa zai biye maka? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana atqakum lillahi wa akshakum lahu. Yace a'a, na fi ka tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin dokokin Allah. In ba don Allah ne ya shar'anta haka ba, annabi ya ce da ba zan yi ba, don ni manzan Allah ne. Addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. Annabi ba a cikin hadisi yake cewa a duniya mata'u, ita duniya annabi ya ce dukanta a more ce kawai, dukanta a ɗana ne kawai. Sai annabi ya ce wa khairu mata'i duniya almar'atu saliha, amma mafi alkhairin daɗin duniya, annabi ya ce mace saliha. To fa mace saliha in ka ji a hadisi ba wai ana magana mai kiyamun laili ba ce. Sahabbai suka ce manzon Allah, wace ce mace saliha? Annabi ya ce allati in amaraha ata'atu, ita ce matar da in mijinta ya mata biyayya sai ta yi ɗa, a yi sai ta yi, a bari sai ta bari. Wa in nazara ilaiha sarratu, idan kuma ya kalle ta yadda ta ci ado ta yi kwalliya sai ta burge shi. Wa in aqsama alaiha abarratu, in kuma yayi rantsuwa akan ta ya cika baki, annabi ya ce za ta barrantar da shi. In ya ce mu karasa gida ba za a rasa shayi ba, in an je ba za a rasa shayi ba, annabi ya ce to salaha kenan. Idan ya ce ba za a rasa abu kaza ba, annabi ya ce in ya cika baki a waje ba za ta tsinka shi ba. Wa in ghaba anha, in kuma ya faku ga barinta yayi tafiya ko baya gida, hafizatu fi nafsiha wa malihi, sai ta bashi kariya akan kanta da kuma dukiyarsa. Yanzu ka ji kiyamul laili a cikin salihan nan? Ita mace matsayinta mafi girma, jama'a mun fahimta? Allah ya haɗa yardan Allah, ya haɗa yardansa da yardan miji ne. Duk abin da Allah ya kallafa wa mace, in ba azumin farilla ba ne, in ba sallan farilla ba ne, in dai ba aikin dole ba ne, kyautata wa mijinta yana gaban wannan ibada. Shi yasa azumin nafila sai da izinin miji, qiyamul laili sai da izinin miji. Duk abin da za ta yi, izinin miji sai ya bi bayan wannan abin kafin abin ya tabbata a musulunci. Idan miji ya ce ba ni so, Allah ya ce a haƙura da shi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka annabi ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'i duniya almar'atu saliha, mace nagartacciya, mace ta ƙwarai wacce take nuna soyayya wa mijinta, annabi ya ce ita ce nagartacciyar mace. Jama'a mun fahimta? Jabir dan Abdullahi ya yi aure, annabi sai ya gan shi ya canza, sai ya ji su ƙanshi waɗansu abubuwa a jikinsa. Annabi ya ce mishi yaya, ko kayi amarya ne? Ya ce na yi amarya manzan Allah. A bikiran am ba? Annabi ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Kala thayyiban ya Rasulallah. Ya ce bazawara na aura. Annabi ya ce fa halla bikiran, ina ma da a ce budurwa ka aura? Tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha. Annabi ya ce ta maka wasa, Ka yi mata wasa. Wai shi zaman aure haka ake yi. Ka sa ta dariya, Annabi ya ce ta sa ka dariya. A riwayar Bukari, Annabi sai ya ce mishi, fa aina anta min al'adharaya wa li'abiha. Annabi ya ce to yaya kai sakaci, yaya kai sake game da 'yan mata da wasannin 'yan mata? A riwayar al'imamu Abu Daud, fa kaifa anta min al'adharaya wa lu'abuha. Ya ce mishi ya kai sake, yaya kai wasa game da 'yan mata budurwa da yawun bakinta, domin yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Ba ku yadda ba ko? Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta a baya, ina Sayyidina Usman cewa ya yi ma Abdullahi ɗan Mas'ud, hallaka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma fataka. Mu aura maka budurwa ta tunasar da kai yarantanka, abin da duk ya subce maka ka manta, ya ce mu aura maka budurwa ta dawo maka da karatun. Hadisin yana nan a cikin Bukari. Jama'a mun fahimta? Saboda haka don Allah jama'a, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari duk abin da muka karanta muka ga cewa ya zo a cikin addininmu, mu sa shi a cikin ayyukanmu, mu sa shi a cikin ayyukanmu. Mun ba da ƙarfi a janibin maza da kuma musu bayani, saboda satin da ya wuce mun yi goron sallah wa mata, su ma mun karanta musu abin da ke kansu na mazajensu. Jama'a mun fahimta? Saboda haka don Allah mu yi iya ƙoƙarinmu, mu dage iya ƙoƙarinmu, waɗannan hakkoki da aka ɗora mana mu yi ƙoƙari mu sauke su. Hakkokin da aka ɗora a kanmu, hakkoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana a kanmu jama'a, a game da zamantakewanmu da abokan zamanmu, don Allah ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan hakkoki domin mu samu kyakkyawar makoma a cikin rayuwarmu da mu da zuriyarmu baki ɗaya. Su mata suna da rauni, su mata suna da rauni. Yana daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi kusan ta ƙarshe a rayuwarsa. Annabi ya ce istausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku karɓi shawarwarin da zan baku, ku karɓi wasiyoyin da zan muku. Annabi ya ce kuma junanku wasiya game da sha'anin mata. Annabi ya ce ku zauna da su a cikin alkhairi. Innal mar'ata khuliqat min dila'i. Annabi ya ce don ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqatin. Annabi ya ce babu wata hanya da mace za a ɗora ta ta iya tafiya tiriyan tiriyan akan wannan hanya. Fa in istamta'ata biha istamta'ata biha. Annabi ya ce in za ka ji daɗi na zamantakewa irin na soyayya to ka ji daɗi da ita. Nan kan annabi ya ce filinta ne, amma duk abin da yake wajen wannan annabi ya ce ku yi haƙuri da su akan wannan. Amma ba a ba wa mace uzuri akan soyayya, domin annabi ya ce amma idan jin daɗin rayuwa ne na soyayya da gudanar da zamantakewa na jin daɗi, annabi ya ce za ka samu a wajenta. Jama'a mun fahimta? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zauna da su a cikin amanar Allah, mu zauna da su a cikin alkhairin Allah. Annabi ya ce fa innahunna awanun indakum, suna nan ne tamkar bayi a hannunku. Kai mai gidanta, kai ne jagoranta. Irin tarbiyya da ta samu a hannunka shine irin tarbiyyar da za ta rayu a kai. Dole ka mata jagoranci wajen samar da canji a rayuwanta na alkhairi. Duk abin da yake alkhairi ne ka nusar da ita, ka nuna mata, kuma ka yi haƙuri da ita wajen gudanar da wannan alkhairi. Duk abin da yake ba alkhairi ba ne ba, ka hane ta, ka tsoratar da ita, kuma ka yi haƙuri a wajen renonta, wajen raba ta da waɗannan miyagun ayyuka. Cikin izinin Allah a ƙanƙanin lokacin sai kaga an ci nasara, An samu gagarumar nasara kuma an samu canji wadda zai zama alkhairi a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu. Abu na gaba shine mu yi haƙuri, waɗannan hakkoki da Allah ya ɗora mana, 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin abin da ke kyautata zamantakewar auratayya shine ka dinga riƙe matarka ta hanyar ciyar da ita bisa gwargwadon ƙarfinka. Idan matsayinka da wadatarka ya kai ka ba wa matarka abin karyawa da ƙoyi da biredi da shayi da madara da komai, ka bata, kar ka yi ƙauran abin da ke hannunka. Wannan kyautata zamantakewa ne. Al-Imam al-Qurtubi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a cikin Alƙur'ani, matar da aka sake ta ma, matar da aka sake ta tana cikin idda, Allah ya ce a ɗauki ɗawainiyanta. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi. Allah ya ce mawadaci ya ciyar a bisa ƙarfin wadatarsa. Idan kana da dama ka bata abinci a wadace, Allah ya ce iya ƙarfinka, Allah ya ce ka bata abinci gwargwadon haka. Wa man qudira alaihi rizquhu, wadda kuma Allah ya ce aka raunanar, wato aka takaita mishi arzikinsa, ma'ana ya zama shi ba mawadaci ba ne, falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Ma'ana dai idan matar da aka sake ta ba ta ƙarƙashin aurenka, Allah ya ce ka ciyar da ita, ka riƙe ta, ka ɗauki ɗawainiyarta gwargwadon wadatarka. To jama'a, ina kuma ga matarka wadda ita ce asusun 'ya'yanka? A Suratul Bakara Allah ya ce matti'uhunna alal musi qadruhu.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Nan ma Allah yana bayani ne akan matar da aka sake ta. Allah ya ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi qadruhu, mawadaci, Allah ya ce gwargwadon wadatarsa. Jama'a, kun fahimta? Idan ƙarfinka ya kai ma a ce abu kaza kake mata, matarka da dinga saka zanin ₦10,000 wadatarka, Allah ce ka saya mata zanin 10,000, kar ka zo kana saya mata zanin 3,000. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Hakanan talaka wadda aka kuntata mishi arzikinsa, Allah ya ce shi ma gwargwadon wadatansa. Allah ya ce haqqan alal musinin, wannan wani hakki ne akan masu kyautatawa. In uwa, muna fahimta? Idan har waɗanda aka sake su ba sa ƙarƙashin auren mazajensu, Allah ya yi umarni a kyautata musu. Jama'a, wajibi ne mu yi iya ƙoƙarinmu mu yi abin da addininmu ya umarce mu. Hadisi ya tabbata, al'imamu Muslim ya fi da hadisin. Annabi ya ce, hadisin Abu Huraira, dinarun anfakatahu fi sabilillah. Annabi ya ce dinari da ka ɗauka kai infaƙinsa a tafarkin Allah, ka ɗauki wannan dinarin ka bayar fi sabilillahi don a ciyar da addinin musulunci gaba. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin. Annabi ya ce da dinarin da ka bayar kai infaƙinsa domin a ‘yanta wani bawa ya zo ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin. Annabi ya ce da dinare da ka ɗauka kai sadaka da shi ma wani miskini. Wa dinarun anfaqatahu ala ahlika. Annabi ya ce da dinarin da ka kashe wa matarka, a azamuha ajaran, wadda ya fi lada a gun Allah, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa iyalinka. Kuɗin da ka ɗauka, annabi ya ce a hadisi, ka ba da shi fi sabilillahi don a yi aiki wa addinin Allah. Kuɗin da ka ɗauka ka ba da shi domin a ‘yanta bawa. Kuɗin da ka ɗauka ka bayar sadaka wa miskini, annabi ya ce wadda ya fi lada a gun Allah, kuɗin da ka kashe ma iyalinka. Hadisi ne ingantacce, al'imam Muslim ya fi da wannan hadisi. To amma ka dubi yadda muke rayuwa, za ka ga mutum da abokinsa, idan bai da kuɗi sai ya ce mishi wane bai bani da kuɗi, sai ya aika mishi 5,000, ya aika mishi 2,000.
Idan kana da 1000, ya aiko mishi 1000. In an zo da wani abu na sayarwa, shi kadai zai iya cire naira 500 ko 700 a kashe. Sai ka samu a shekaran, tun daga farkon shekaran har zuwa ƙarshen shekaran, bai taɓa ba da kyautan 200 wa matarsa ba. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce kuɗin da ka ɗauka kai infaƙin sa fi sabilillah, dinarun anfaqatahu fi raqabatin, dinarin da ka ɗauka kai infaki don yan tabawa, dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, dinarin da ka ɗauka ka ba da sadaka ma wani miskini, dinarun anfaqatahu fi ahlika, dukiyar da ka ɗauka ka kashe ma iyalanka, a azamuha ajaran, wadda Allah ya fi ba da lada mai yawa akai, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa iyalinka. Ustazai, kuna ji don Allah? Don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan ababa, mu yi ƙoƙari alkhairai su gudana a tsakaninmu da abokan zamanmu, mu sauke wajiban da Allah ya ɗora mana, mu sauke kyautatawa da Allah ya umurce mu ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ku zauna da matayenku da kyautatawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abun da ka san kyautatawa ne, Allah ya ce ka kyautata mata. Yana daga cikin ihsani na zamantakewa tsakaninka da matarka, kullum ka dinga faɗin alkhairi akan matarka, ka dinga kambama matarka, ka dinga ɗaukaka matarka, ka dinga nuna ita wani abu ne special a gunka. Kar ka dinga faɗa wa matarka a cikin jama'a, kar ka dinga zagin matarka a cikin jama'a. Idan ka kai ta anguwa, in za ta dawo ƙarfe 4 ne, ka je tun 3:30 ka zauna a ƙofar gida. Haka ake yi. Kar in ka aika ka ce a gaya mata baban Ahmad ya zo, to ka koma ka je ka nemi ka zauna. A cikin gida za a ce mata wacce ba an ce baban Ahmad ya zo, ta ce a ina zuwa mana, ta je ta dan samu waje ka barta ta dana. Kar ka aikata to in ba bara ki fito ba zan tafi, baka kimanta zamantakewa ba. Ka san wani ma an taɓata lokaci kawai ta samu ya tafi abinsa, ko kuma a lokaci ɗaya zai mata aika uku huɗu, tana cikin ƴan uwanta mata ne, sai ya tsinka ta, sai ya nuna musu ba ta da kima abinsa. To lokacin da aka ce mata ta zo ɗin, sai ta je ta ɗauki abinci, sai ta ɗan zuba tana ci. Mata suna ce mata wacce wane fa yana waje, suna cewa ba komi. In aka ɗan leko sai a ganka a zaune a gunka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin kyautata zamantakewa ka dinga kimanta ta, kana mutunta ta, kana nuna ita ma abin zama ce, watan abar zama ce mai daraja, abokiyar zama ce. Kar ka dinga walakanta ta, kar ka dinga tozarta ta, kar ka dinga faɗin miyagun maganganu a kanta. In ta yi wani abu da ba daidai ba ne, kar ka zage ta a bainar jama'a. Ka nemi amininka ko wani abokin shawara, ku yi shawara akan matsalarta, amma kar ka dinga aibanta ta a cikin mutane. Zamantakewanku ba zai zo da alkhairi ba. Jama'a mun fahimta? Zamantakewanku ba zai zo da alkhairi ba. Ita ma she is a life partner. Abokiyar zama ce, ba baiwa ba ce ba. Ta zo ne ita sutura ce gare ka, kai ma sutura ne gare ta. Saboda haka yadda aka hana ta ta haura maka, an hana maka ka haura mata. Abinda bata yi daidai ba, ka kira ta ka mata nasiha. Idan bata daina ba, akwai matakai da shari'a ta baka na gyara. In bata daina ba, Allah ya ce a zo a zauna da ƴan uwanta. Jama'a mun fahimta? Don Allah mu yi ƙoƙari ƴan uwa, don Allah mu yi ƙoƙari ƴan uwa. Mu ne mazaje, shi yasa na fi karkatar da nasihar zuwa gare mu baki ɗaya, saboda in muka ce a cikin gidajenmu muna so a samar da canji, insha Allah za a samar da canji. Haka ne ko baka ba? Matukar kace za ka taimake ta a canza, a ɗauki karantaswan addini ya zama shine dastor na zamantakewan auratayyanku, zai yiwu da ikon Allah. Kuma in ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ku. Amma irin rayuwar da ake ciki na kunci da azabtuwa tsakanin mata da miji, babu wasa, babu dariya, babu guje-guje, babu komai, sai dai kawai zamantakewan 'ya'ya ko zamantakewan haƙuri, wannan ya zama musifa a tsakanin al'umma. 'Yan uwa mata, ku kuma ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku tsakaninku da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake gaya ma wata mata, yake ce mata, kin ga mijinki? Annabi ya ce ki lura da shi, fa innahu jannatuki wa naruki.
Mijinki shine wutanki, shine aljannarki. Duk talaucin mijinki, ke mijinki shine mijinki. Abinda aka karantar da ke na tausayawa, abinda aka karantar da ke na soyayya, abinda aka karantar da ke na samarwa mai gidanki natsuwa, duk talaucin mijinki, duk kashin mijinki, ke mijinki shine oganki. Mijinki shine abin alfaharinki. Mijin wata bai fi mijinki ba. Ki yi alfahari da mijinki ko a gaban matar gwamna ne. Mijinki shine gwamnanki, mijinki shine sanatanki, mijinki shine sarkinki. Shi ma sarkin watakil lokacin da matarsa ta aure shi ba sarki ba ne ba. Watakil shi ma gwamnan lokacin da matarsa ta aure shi ba gwamna ba ne ba. Watakil shugaban kasan lokacin da matarsa ta aure shi ba shugaban kasa ba ne ba. Ke ma kuma Allah bai ce mijinki ba zai zama gwamna ba. Saboda haka mijinki mijinki ne. Kar ki yadda a fiska ki ɗauki mijinki a matsayin makaskanci. Mijinki shine mijinki. Allah yake wa alfa ya sayyida ladal bab. Mijinki shine sayyid naki, mijinki shine oganki. Allah ya allaka aljannarki da wutanki da mijinki. Duk yadda kike ma mijinki kallon bayi da shi, sai ya sa hannu ki shiga aljanna. Duk yadda kike ma mijinki ganin shi kashashe ne, ta hanyarsa shi shi kadai zaki iya samun rahamar Allah. Idan kika mutu, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Annabi ya ce duk matar da ta mutu lokacin da ta cika, annabi ya ce mijinta yana yarda da ita, yana gamshe da ita, annabi ya ce yar aljanna ce. Saboda haka mijinki ya zama shine abin alfaharinki, mijinki ya zama shine abin takamarki, mijinki ya zama shine abin isuwarki. Jama'a muna ji? Kar ki yadda ki rena mijinki, kar kuma ki bar wata ta rena miki mijinki. Mijinki shine mijinki. Mijin wata duk kuɗinsa kar ki ji ya fi miki mijinki. Mijinki shine alhajinki, mijinki shine alhajinki. Ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, za ki samu albarkar rayuwa. Kuma Allah bai ce ba zai wadata ki da ki da mai gidanki ba. Don Allah mata, ku ji tsoron Allah. Yadda muka karanta a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya nassanta a cikin Alkur'ani, ku sutura ne zuwa ga mazajenku. Don Allah ki yi ƙoƙari ki zam sutura wa mijinki. Ki yi ƙoƙari ki zam sutura wa mijinki. Yardan mijinki shine yardan Allah. Ta hanyar kyautata wa mijinki, ta wannan hanya za ki samu rahama a duniya da lahira. Abu na biyu, ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki riƙe wuta a wajen kwalliya da ado. Babu wani makami a hannun ya mace mafi ta'asiri wajen farwa mijinta kamar kwalliya da ado da maɗe. Babu wani makami da ya mace za ta yi amfani da shi wajen ta farwa ɗa namiji, ta yi nasara a kansa, ta yi nasara a wajen zamantakewa kamar kwalliya da ado. Shine at-tajammul wa tazayyun. At-tajammul shine maɗanta, rangwaɗinta da kuma kwalliyanta. Wannan ba ƙaramin sihiri ba ne na halacci da Allah ya ba wa ya mace. Duk matar da ta riƙe wannan a hannunta, to za ta yi ta'asiri a gidan mijinta. Kar ki yi wasa da maganan ado da maganan kwalliya. Makami ne da ya fi kowane makami tasiri akan ɗa namiji. Domin mace idan ta haɗu, annabi ya kira ta fitina. Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ki riƙe ado, ki riƙe kwalliya, ki riƙe gyara jikinki yadda ya kamata. Wannan makami ne da zai iya tabbatar da ke akan digadiganki a cikin gidan aurenki. Jama'a muna fahimta? Bara an yi ranar hakkin mata na duniya. 'Yan kungiyan hakkin mata suka fito suna ta ya kamata malamai su fito su dinga wa'azi, ana tozarta mata, ana walakanta mata, ana ta dukan mata. Na ce ai duk matar da kaga an da ke ta jaka ce. Ka je ko 'yar wace ce, ko wace ce, Idan ka ga an dake ta, wallahi jaka ce. Mace idan ta haɗu, wallahi ta fi ƙarfin duka. Idan mace ta haɗu, na rantse da Allah ta fi ƙarfin duka. Duk matar da kaga ana dukanta, wallahi kucaka ce. Ko ba ku yadda ba? Mace idan ta haɗu ta kai mace, wallahi ta wuci duka. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ta wuci duka. A ka tashi da safe daga bacci, ko ka dawo daga kasuwa, ko ka dawo daga ofis, ka zo ka same ta ta yi wankanta, ta samu mai mai ƙanshi ta shafa, ta samu wani riga yoro-yoro, kana ganin sassan jikinta ta saka, ta shafa jambaki, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta turo goshinta, kai ka isa ka dake ta? Za ta daku? Ba za ta daku ba. Za ta daku? Ai sai dai ta ce maka, malam, bayan ka tafi ofis na zo ina ɗan shara, sai na ɗan tura tibin nan ya fashe, ban sani ba. Sai ka ce ai tsautsayi ne. Wallahi idan mace ta haɗu ta tsaya ta riƙe matsayinta ta ƴa mace, wallahi ta fi ƙarfin a dake ta. Can an jima za ta dawo ta ce maka, malam, to fa maganar tibin nan kaga ci ake ko wannan abu ya wuce, ai tsautsayi ne, ko a hannuna zai iya fashewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Idan ka ga mace ta zama wani yalo yalo, ta zama wata kucaka kucaka, to nan ne miji yake samu. Ka san mace idan ta zama kucaka, ta zama watsatsiya, to yadda ka san tsohuwar Vespa haka mijin yake mai. Ka san duk cikin abin hawa Vespa ita ce kawai, duk wanda ka gan shi da Vespa ya iya gyaran Vespa, duk inda ta ɓaci a gun zai kunce ta ya gyara. To idan mace ta wargaje, mijinta sai mai da ta kamar Vespa, duk lokacin da ta kauce sai gyara ta. Haka ne, ka dinga lura, duk wanda ka gan shi da Vespa, inda ta tsaya zai fara bubbude ta kawai. Idan mace ta haɗu ta tsare matsayinta, saboda haka muke ce wa 'yan hakkin mata, matar da bata san matsayinta ba, don me za a tsaya ana fil hilyati.
ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Mace kamalarta, cikanta, isuwanta yana haɗuwa ne da kwalliya da ado da maɗe da za ta yi a rayuwa. Idan ta tsare wannan matsayin, amma mijinta ya shigo gida sai ya samu gashi ta zubar da nononta akan cikinta, na rantse da Allah, akan kuɗin omo sai ya zagi ubanta. Haka ne ko baka ba? Haka ne. Mijinta ya zo yana ce mata, ke me ne a jikin zaninki, akan me kika zauna? To aikin tashi a aiki kenan. Ko mijinta ya shigo ɗakin yana cewa, me yake wari a ɗakin nan ne? Ta ce ni ma ban sani ba. To idan kanwar ka ce, ku yi ban kwana da ita kawai, ku yi ban kwana da ita. Yana daga cikin abin da yake taimakawa mata a wajen zamantakewan auratayya shine ki koyi kalamai masu kyau da za ki dinga aiwatar da su a wajen zamantakewan auratayya. Magana yana da ta'asiri a zuciyar namiji, tasiri mafi kololon daraja a wajen zamantakewan auratayya. Za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi, za ki iya sarrafa mijinki da kalmomi. Nana Aisha idan ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa, sai ta ce, tsarki ya tabbata ga Allah wadda ya yi maka ado da gemu. Manzon Allah zai ji daɗi ko bai ji ba? Mijin da aka maka wannan kirarin, a ce ka ba da naira 50 a sai omo, ka ce ba za ka bayar ba, sai ma ka kara. Ku ji, al'imamu Muslim ya rawaito hadisin Ummu Zar'i. Nana Aisha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin hadisin Ummu Zar'i. Hadisi ne dogo, annabi sai ya bata lokaci. Waɗansu mata ne guda 11 suka zauna suka shirya tsakaninsu za su ba da labarin mazajensu. Aka yi har zuwa ƙarshen kissa. A ƙarshen kissan sai ta cike da labarin Ummu Zar'i. Ummu Zar'in ta haɗe a wajen mijinta, ta samu kaza a gun miji, ga matsayinta a gun Abu Zar'in, ga matsayinta a gun mamarsa, ga matsayinta a cikin gida, ga irin abin da aka mata tanadi, ga dukkan abin da aka shirya mata.
A labari ba a taɓa ba da wata labarin wata mata da ta samu gindin zama a gidan miji irin Ummu Zar'in ba. Bayan Nana Aisha ta gama ba da labarin ta kaf, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Ya ce to matsayina a gunki Nana Aisha kamar irin matsayin Abu Zar'in ne a wajen Ummu Zar'in. To amma Abu Zar'in ya sake Ummu Zar'in, ni kuma ba nan sake ki bana na Aisha. Fakana sai ta ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Ta ce na ba da fansan uwa da uba manzon Allah, anta khairul li min abi zar'in li ummi zar'in. Ta ce matsayinka a guna ya tara wa matsayin Abu Zar'in a gun Ummu Zar'in. Kalma ce mai kyau. Ku ji abin da ya gaya mata. Ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Ta ce ina manzon Allah. Ta ce wallahi matsayinka a guna ya tara wa matsayin Ummu Zar'in a gun Abu Zar'in. Wannan magana ne mai daɗi ko ba magana mai daɗi ba ne? Dole ki koyi lafuzza da za ki dinga gaya wa mijinki. Wata ran ki mishi addu'a akan kasuwansa, wata ran ki mishi addu'a akan aikinsa. Allah ya tsare ka daga makiya, Allah ya baka kariya, Allah ya baka wadata mai albarka, Allah ya gafarta wa mahaifanka, Allah ya maka albarka a rayuwa, Allah ya raina mana ƴaƴanmu akan tafarki. Ki kalmomi masu amfani. Idan ya miki kyauta ko ya miki alkhairi, ki fella mishi wata addu'ar da wallahi sai ya isa wajen aiki yana tuna wannan addu'a. Yana da ta'asiri a zuciyar miji. Idan dai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana irin waɗannan addu'o'i wa miji, duk da shi mijin tsarkakakke ne a wajen Allah, don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ba mijinki addu'a ba? Saboda haka ki yi amfani da kalmomi masu kyau wajen yabawa, wajen faɗin alkhairi. Ki faɗi alkhairin ki yaba. Na gode ma Allah da ya ban miji kamar ka. Wannan ya nuna mun na yi sa'an zuwa duniya. Zai ji daɗi ko bai ji ba? Zai ji daɗi. Kalmomi masu kyau suna rayar da zuciya, suna saka ƙauna, suna saka tausayawa a tsakanin ma'aurata. Sannan ki yi ƙoƙari daga cikin abin da ke wajibi a kanki, ki sake jiki, ki nuna wa mijinki soyayya a fili, babu wani ɓoye-ɓoye. Kar ki yadda da noke-noke a wajen nuna wa mijinki soyayyarki. Ki fito ƙololo, ki nuna wa mijinki ƙauna, ki nuna wa mijinki soyayya, ki nuna wa mijinki kina ƙaunarsa, kina son sa a fili, babu wani kwana-kwana, babu wani dungu-dungu. Jama'a mun fahimta? Wajibi ne akan ku mata ku yi ƙoƙari abin da Allah ya ɗora muku na hakkokin mazajenku a kanku, ku yi ƙoƙari ku sauke, domin shi ne tafarkin tsira da Allah ya shar'anta muku. Mace kaso mafi yawa da za ta samu na sakamakon alkhairi a ranar alkiyama yana alaƙa da kyautata wa mijinta, yana alaƙa da kyautata wa mijinta. Ki yi zaman aure a matsayin ibada. Menene matsayin ibada? Kamar sallah ce, ba za ka yi ba sai abin da aka ce ka yi. Ina haka ne, abin da aka ce ka yi kuma ba za ka ƙi ba. To ki zauna ki ji yadda Allah ya shar'anta zamantakewar auratayya, yadda za ki mu'amalanci mijinki, ki mu'amalance shi akan tsarin da addini ya tsara. Farin cikinsa, walwalarsa, nishaɗinsa, jin daɗinsa wajibi ne da Allah ya ɗora miki a wuyansa. Mijinki ko a waje aka ɓata mishi zuciya ko ya shiga kunci, to ana fatar idan ya shigo gida ba zai wuce minti 5 bakin fidda wannan bakin cikin a cikin zuciyarsa. Ba kuma ki bari mijinki yana fita da bakin ciki daga cikin gidansa ba. Kar ki yadda mai gidanki ya bar gida da bakin ciki naki ya fita waje da shi, domin wani saboda bala'in da yake ciki a cikin gida ya je ya yi hira da abokansa ya fi mishi daɗi akan ya zo ya yi hira da matarsa. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Idan ya zo zai yi hira da ita, ɓacin rai ne. Idan ya yi magana za ta Musa, in ya faɗi magana za ta ce ba haka ba. Iya zamansu matsaloli da complain su za ta yi ta kokawa. Wannan yakan sa namiji ya tsani mace a cikin zuciyarsa, yakan sa ya gagara jin daɗin zamantakewar, yakan sa ya canza tunani akan iyalinsa da kuma zamantakewar da yake tsakaninsu. Mata, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya wa Allah, ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku sauke wajibin da yake kanku na zamantakewa. Maza, mu ji tsoron Allah, mu kyautata zamantakewanmu da matanmu a bisa tsari na addini. Mun ji yadda Alkur'ani ya nusar da mu yadda za mu zauna da iyalanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani na yadda za mu zauna da iyalanmu wajen ba su hakkokin zamantakewa, su ma da yadda za su ba mu hakkokinmu irin na zamantakewa. Allah ya mana albarka, ya sa albarka a cikin zamantakewanmu. Allah ya ba mu zurriya masu albarka. Allah ya tabbatar mana da natsuwa a cikin zamantakewan auratayyanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mun dawo a cikin alkhairinsa. Ayyukan da za mu ci gaba da aikatawa na alkhairi, Allah ya amsa mana. Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda an ramma ya gabatar cewa ɗalibai sun kai mun ziyara a cikin azumi. To ɗaya daga cikin matsalar da muka tattauna da su shine sun koka akan abin da ya shafi nema a musulunci da dai abin da ya shafi zamantakewan auratayya. To har na ce musu insha Allah yana daga cikin abin da za mu yi goron sallah a kai. Wannan shine abin da na gaya ma an ramma za mu zo mu gabatar in Allah ya yarda. To amma sai muka samu kuma shawarwari daga 'yan uwa, ganin a farkon wannan sati muka gabatar da darasi na musamman akan abin da ya shafi zamantakewan auratayya a musulunci, wadda kuma har an fitar da kasusuwan suna nan a wajen masu sayarwa. To sai muka ga idan muka ce wannan darasin kai tsaye za mu sake yi, za mu sake maimaita darasi guda ne da muka yi shi kuma a cikin sati guda. To sai muka yi shawaran tun da dai har kaset ɗin ya riga ya fito kuma ya shiga hannun jama'a, kuma mun tattauna shi ne akan abin da Allah ya wajabtar wa ma'aurata su zauna a kai cikin zamantakewa. To amma karatun ya fi karkata ne akan amanar da Allah ya danka wa maza su riƙe mata a kai. Wannan shine abin da muka yi kusan awa 1.5 muna tattaunawa a kai, yadda kowane mai gida Allah ya wajabta mishi zama da iyalinsa a cikin alkhairi. Annabi ya ce mata amana ne a hannunku. To sai muka ga sai kawai su nemi wannan kaset ɗin. Yau kuma sai mu tattauna akan abin da ya shafi su kuma yadda matan za su riƙe mazajensu. Kaga sai zan mun yi na ɗaya, mun yi na biyu kenan. Wancan mun yi akan yadda maza za su riƙe mata da amana. To yau kuma sai mu tattauna ko da a taƙaice akan yadda su kuma mata za su riƙe maza. To kaga in an sayi kaset.